Masu sauraron mu, kallon mu a ko'ina kuke, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ina kwanan ku? Barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Wannan gidan TV na New Africa TV Hausa yana yi muku barka da safiya, da fatan kun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Kar dai ku shafa'a, har kullum ni ne naku Abubakar Hamza da kuma abokiyar aiki na
Fatima Sani Madugu, kuma tare za mu gabatar muku da shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Shirinmu na farko shine atisaye, wato motsa jiki.
shirin
Shirinmu na biyu
shine Daɓe da Makuba, wanda a cikin shi ne muke manya-manyan baƙi. Yau ma insha Allah babban baƙonmu Alhaji Labaran ya dawo tare da mu a cikin wannan zauren domin ci gaba da tattauna akan shirinmu na aure da muka fara tattauna can ba. Insha Allah za mu ci gaba da shi. Malama Fatima, shirin nan na aure ya burge ni matuƙa sosai. Ina jin daɗi ga ana tattauna wani abu wanda ya shafi al'umma ko kuma matasa wanda zai masa amfani sosai. Na ji daɗin shirin nan sosai, kuma na ji daɗin ƙara dawa tare da Alhaji Labaran. Na duba jikinki kamar duk ba a sake ba. Malama Fatima, ki saki jikinki, za a sha bayani sosai.
To masu kallo, sai ku zauna dab da akwatin talabijin ɗinku domin kallon ci gaban shirin.
Malama Fatima,
Sai kuma shirinmu na ƙarshe shine hikaya. A to ai na tuna, shirinmu na ƙarshe shine hikaya. Shirin hikaya shiri ne da kan ilmantar, ya faɗakar, sannan ya nishaɗantar da masu kallo. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirye-shirye.
To masu kallon mu a ko'ina kuke, kada ku manta za ku iya bibiyar shirye-shiryen mu a shafukan ku na sadarwa irin su Facebook, Twitter da dai sauransu.
Instagram da da kuma YouTube
Sai ku biyo mu domin ganin shirye-shiryen namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, yan uwa a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. A yau wannan sati mun wancan satin da ya gabata mun kawo muku a training na wato ainihin yadda mutum zai iya motsa ƙirjinsa, yadda zai iya developing ƙirjinsa da kuma hannu, wato triceps. To insha Allah yau raba da muka muku ita ce ta baya, wanda Turawa kuma in ce masana suke kiranta da suna wings kenan. Yau za mu nuna muku yadda ku developing wings naku, wato baya, sannan kuma za mu nuna muku yadda ku developing wannan muscle din da ake kiran suna biceps insha Allah. A tare da ni akwai a Rabiu da kuma Eje. A kamar da kuka sani, suna na Khalifa Malnuhu. Yanzu za mu shiga cikin aiki. Na gode. To a za mu kasa abin kamar yadda muka saba. Akwai mai ɗaukan nauyi sosai wanda ya saba, akwai kuma wanda kamar zai nuna muku kamar ɗan koyo ne shi, ana yi ana masa gyara. To a shi baya, in akwai abin da ke so kuma su gane cewa shi baya idan ana wato ainihin training ɗinsa yana buƙatar support, domin yana buƙatar nauyi sosai in kana so ka gina shi yadda ya kamata. So shi sa muka zo da wannan belt ɗin. Wannan belt ɗin amfaninta shine ana ɗaura ta a baya domin ta ƙara ma support wajen ɗaukar nauyi yayin da kake training ɗin bayan ka. Yanzu zan ba Malam Rabi ya ɗaura ta domin ku ga yadda ake amfani da ita. Shi kuma Malam AJ zai nuna mana yadda wato ainihin sabon shigowa yake zai yani training ɗin bayansa. Bismillah. To yan uwa, kamar yadda ka sani, yanzu zan fasalta muku yadda ake wannan training ɗin na baya domin kowa ya ankare kafin mu fara. Na farko zaka sa safarka a hannu, sannan za ga wato ainihin nauyin ka nan ya zo, zaka tsaya gabansa, zaka daidaita kafafuwanka, zaka yi balance, sannan zaka auna hannunka. Kala biyu ake yi: akwai wanda zaka tsugunna haka ka kama karfan a haka, akwai wanda zaka juya hannunka ka kama shi a haka. Yanzu za mu fara da wanda ake kama hannu a haka. Idan ka auna, ana so bayan ka ya zama cewa ya yi flat. Idan kuka kalli bayana za ku ga ban yi haka ba, yanda wannan zai iya sa ji ciwo gaskiya. Amma ina aka shaye kira locked back, wato na kulle bayana kenan. Haka bayana daidai yake, zai ɗauki duk nauyin da ya kamata ya ɗauka. Idan na rufe bayana, zan tsugunna ƙasa haka, sannan hannaye na zama a gefen gwiwoyina na kafa, zan saita haka. In na saita, sai in ɗaga sama domin in yi balance. Idan na yi balance, sai in ƙara koma ƙasa, sai kuma in fara haka. Yawwa, haka, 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 haka. To masu sauraro, yanzu za mu gwada, za ku gani insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Malam Rabi, bismillah. Malam Yaje, bismillah. Yawwa, yawwa. Masu sauraro, in kuna kallo za ku ga cewa wannan motsin nasa na baya shi yake amsa. Ga belt ɗinsa ya sa domin ta ƙara mai wato wani support ko kwari ko ƙarfi na ɗaukar nauyin, domin kun lura nauyin da yake ɗauka ba ƙaramin nauyi ba ne. Shi kuma AJ baya buƙatar wannan belt ɗin saboda nauyin da ya ɗauka kaɗan ne. So yanzu Kun ga wannan shine zagaye na farko. Ana so kowane zagaye mutum ya yi shi 10 10 sau huɗu. Yanzu ya yi 10 farko, zai 10 ta biyu, zai 10 ta uku, zai 10 ta huɗu. Daga nan kuma sai a juya hannu. Yanzu mun kama karfen ne haka, yanzu za mu juya hannunmu a haka domin nuna muku yadda ake yi. Yanzu Malam Rabiu, Malam Eje, sai mu juya hannu haka, sai mu juya hannu haka. Yawwa, sai mu auna, sai mu ƙara shiga. Sai ka auna, yawwa, eh, haka, a haka, eh, yawwa. To sama, to mu je, yawwa, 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 yawwa. Yawwa. To jama'a, wannan shi ake kira da suna back row. Yanzu gashi nan Malam Biyu ya yi back row, ya yi da hannu na kuma ya yi reverse back row, inda shi na ka juya hannunka aka kama shi ka yi. To jama'a, wannan shine back row na farko kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin wani nau'in na wato ainihin exercise daban. Za ku gan shi, shi ma da ba za mu yi insha Allah. To a yan uwa, yanzu mun yi zagaye na farko, za mu shiga zagaye na biyu na training din back. Yanzu ga Malam Rabiu ya ɗauki dumbbells, ga su nan ya ɗauke su, zai gwada mana yadda ake yin sa. Shi kuma Malam Eje ya ɗauki, zai ci gaba da barbell. Muna son nuna muku cewa kowanne mutum Allah ya hore masa zai yi amfani da shi wajen yin wannan training din. Yanzu zan miƙa Malam Rabiu dumbbells ɗinsa. Nan za ka riƙe? Tamam. To yanzu shi ma wannan nau'i ne na training back, za ku ga yadda ake yi. Bismillah. Wannan shoulders fa kake yi. Yawwa, yawwa. To wannan kun ga ana buɗe hannu sosai. Malam ya ji a buɗe hannunsa domin ka samu mai baya mai faɗi sosai. Shi kuma na Rabiu gashi nan shi ma yana da dumbbells, kuma kowanne aiki ɗaya suke yi. Gashi nan aku lura cewa bayansa yana amsawa inda ya kamata. Wallah waje wallah. Shi ma wannan back row ne, amma supported ake ce masa, supported back row, tunda sun samu support na ƙirjin, sun aje ƙirjin su akan wannan abin zaman, suna yi kuma suna dawa, suna yi suna dawa. A hamma haja dai aje a dawo din, aje a dawo. Shi wannan muscle nan shi ake targeting. Aka je aka dawo, aka je aka dawo, zaka je yana amsa inda haka na yi daidai. Yanzu za su ƙara maimaita zagaye na biyu domin su ga yanda, domin masu kallo su ƙara wato ainihin fuskanta yadda abin yake. Eh. Yanzu masu kallo kun lura, yanzu masu kallo idan kun lura, AJ ya canja hannu, ya dan matso da hannunsa kusa kusa. Mu je. Na'am. To masu kallo, wannan kenan. Yanzu kuma za mu canja style na training, ku biyo mu don ku sha kallo.
To masu kallonmu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri na atisaye. Malama Fatima, ya kamata wata ran ke ma ki zo da shirin atisayen nan, ki mana atisaye a cikin studiyon nan.
A'a, ai kai ya kamata ka yi, tunda irin wannan ai na maza ne, aikin ƙarfi ne.
To shikenan, wata rana insha Allah zan zo miki da shirin atisaye in gabatar miki da atisaye. To masu kallon mako ina kuke, kamar yadda muka alkawaranta muku satin da ya wuce, muka ce insha Allah za mu ƙara dawowa da Alhaji Labaran domin ya ci gaba da daga inda ya tsaya akan wannan muhimmin babi da ya ɗauko magana mai amfani haka akan aure. Malama Fatima, yau ma insha Allah a cikin studiyon namu mun ƙara bakunta babban bakonmu, Alhaji Labaran Ibrahim. Alhaji Labaran Ibrahim, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna akan menene aure, ya kuma ake neman aure, tun daga neman aure har zuwa yin aure. Yanzu kuma insha Allah za mu dasa daga inda muka tsaya. Alhaji Labaran, ko akwai bambanci tsakanin aure a nan ƙasar Sudan da kuma aure a ƙasar Hausa?
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Aure a Sudan da ƙasar Hausa da bambanci.
Na'am.
Bambancinsa kuma yana da yawa.
Na'am.
Na farko, mu fara ɗauko yanayin aure a gida.
Na'am.
A ƙasar Hausa in ka haifi 'ya mace, to kaga ta fara girma hatta kai matsayin a fara zuwa nema, hankalinka zai fara karkata cewar Ya zan yi in yi mata abubuwan da ya kamata, kamar irin gadaje, kwanuka, kayan dai ɗaki.
Ya za a yi? Na'am.
To saɓanin Sudan.
Wancan kwanuka ai kana labarin da lokacin da kuka yi
A lokacin da kwanuka da su Samira, su kumbo, kafin matan da iyayen kumbo aka yi musu da fanteka da sauransu.
Amma idan ka je kicin sai dai ga an mashi wata kwalliya, kai ka ce nan ne ma ɗakin amarya.
Amma Yawwa.
To ai ka san ko da yaushe ci gaba ake samu.
To ai ci gaban kuma na yanzu da ake Wa Malama Fatima, ci gaban na yanzu da ake samu, in wanda suka san na da suka yi waiwaye sai su ce gwara na da.
Za ta kare kansa, Malama Fatima.
Saboda ci gaban haƙan mai rijiya ina To an zo an tara ma kwanuka ne, duk inda aka zungure su sun fashe.
Ba wani
Kai asara ko ba kai asara ba.
Kuma kamar na daɗin sun ɗan fi tsada. Ba kamar yanzu ba.
Na da kumbo ne, ko ya lotse za ka ɗauke shi ka je a canja ma wani. Fanteka ce, akwai masu wanda suke aikin su ne gyara. To amma yanzu kayayyakin da na gana zuba kayan kicin ɗin nan, ai kuɗi na me ake ce?
Kuɗinka a bola.
Kuɗinka a bola. Duk inda Allah ya kiyaye Tsautsayi ya zo suka yi rugurugu, kaga sai dai ka fara tunanin ya za a fara zuba wa'ansu, kuma yanda na ga ana siyan su da tsada.
sun aiki. Tsada sosai.
To alhamdulillah, aure a Hausa tashin hankalin mai ya mace ya fi na a Sudan. Sudan ɗin kuma ya danganta waje-waje. Yanzu kaga dai a gida, kamar yadda na gaya ma, yarinya in ta fara tasa za a fara tunanin kayan ɗaki. A kaga bagas kenan. Dan bagas ne, namiji bagas yake ci a gida. Nan kuwa akwai yankunan da sai dai daga ita sai wannan kayan lefen da ka kai za a jawo akwatin a kawo ta.
Maganar gado su Komi kai za ka.
Duk kai za ka yi. Duk kai za ka yi.
Kuma na ji an ce har da su kayan uwa da kayan uba duk mijin zai.
Duk sai ka yi wannan. Ai shi yasa take da daraja.
Gaskiya.
Za ki ga sakin in kaddara ta zo ta rabuwa, za ki ga ana ta abin nan, a zauna, a faɗi, a tashi, a yi ta haƙuri dai.
Ni ban ma taɓa ganin an ce yau ga bazawara a Sudan ba, sai dai ko mijinta ya mutu ko kuma dai wani rashin.
Akwai ana samu, ana samu, amma namiji tsoron sakin da yake a nan ya fi a gida. A gida muna fatan Allah zai sa a gyara, saboda za ka ga mutum ya saki mace da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, amma in ka je ka ga a wata abin da zai an rabin a wata ɗawainiyar yaran nan, abin da zai je ya kai, sai kai Allah wade. Wani ma ba zai kai ba.
Ka ce dai Najeriya samari mu ƙara gode ma Allah ta yanayin yadda muke aure.
Alhamdulillah. To a nan alhamdulillahi, tunda dai mu a matsayinmu na musulmi, wannan ka'idodi da aka ce ka yi ko da an rabu, cin yara, shan su, wannan abubuwan da duk ya kamata, karatunsu da sauransu, nan dole ka yi. In ma ka ƙi, mutum zai ƙarshensa ina ne? Kurkuku. Dole ma ya yi, don akan wani in ya ƙi sai dai ya bar ƙasas, saboda lalle sai an ladabtar da shi. Sakamakon me hukuma take ƙoƙarin ta dinga matsawa don ka yin, don kai ƙoƙarin, to ni wannan wahalar da nake ai kwandan dawo da ita ma gidana. Tunda in tana gidana a kuɗin nan a wata za ta ci kamar jinin 1000 misali.
Gyara ne.
To in ta tafi gidan nan nasu fa, a wata ina kashe dubu biyu.
Sai da hali, na'am.
To in yi haƙurin manda da ita mu ci gaba da haƙuri. To kaga an ci nasara.
Kuma kamar can gida, abin da ya sa yawan ma sakin yayi yawa, ba a hukunci, kuma mutane yawanci ba su san ma menene sakin ba, wasu ma ba su san me auren ba, haka nan suke.
To Alhamdulillah, a gida ni abin da na daɗa fahimta, malamai suna iya ƙoƙarinsu na su faɗakar da matasa.
sosai
Ya dace dai a gidan abin da matasan za su fara yi kafin tun da ka fara neman auren an sa rana, ka fara yawo gun malamai. Haƙƙinta a kan kama me na farko kenan. A'a, ba fa baiwa ka siyo ba, ɗan adam ce kamar ka. Wannan aure sunna ne kuma ibada ne. Sai ka duba ka ga meye ya dace, ka zauna malamai su ce ma ga abin da ya zama wajibi a kanka ka yi mata, wanda ya zama fatilar dole.
Tunda ka je ka karɓi auren ta, farantsuwa ce kamar dukkan wani cin ta, shan ta, tufatarwar ta, kayi za ka iya za ka
Kamar yadda a Najeriya yanzu abin ya lalace, zaka ga akan abinci in ya aure ta ba zai bata ba, ko kuma in zai bata ba zai bata isasshe ba. Akan wannan ma sai kaga an yi sake-sake da yawa.
To wannan kuma ya danganta. Malama Fatima, a gida gaskiya abin ba abin da za mu ce sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka samu mace da 'ya'ya shida, bakwai, wai an sake ta, ta je ta yi yaya. Kuma abin da zai ma bakin ciki, bai kula da ɗawainiyarta ba, amma ya tafi ya nemi 'yan wani kuma an bashi.
Kuma an bashi.
Dan Allah jama'a, mutumin nan da ya zo nema, ku duba me sanadin. Kamar yadda mace in an sake ta zaka duba sanadin da aka zaka yi ta bincike me ta yi wa mijin ya sake ta, dan kar in auro ta ni ma ta zo ta zama min irin wancan matsala a daɗa rabuwar. Za ka yi ƙoƙarin, tunda aure ana yin sa ne ba dan a rabu ba. In ka ga rabuwar ta zo, abu ne zai zama dai wani sanadi.
Ka'ida ma kamata a ce idan mutum ya yi aure, duk wata magana ta saki ko me, ya samu akwatin ƙarfe ya kulle ta, ya samu makullin ya jefa shi can irin tekun Habashan nan.
Ai ba a jefa shi akwatin ma makullin ai a jehu ma mutum yake Eh, yanda kawai in ta ba kawai zai sa ya buɗe a yi gaba.
Kusa da shi kenan.
Kamar yadda yanzu suke ikirari cewa ai mace kamar riga ce, cirewa ake a canja.
Eh to.
Tabbas, Malama Fatima, na'am.
Mace fahimta ce suka yi. Kin san mutane Hausa, sai a ɗauko magana a sata wadda kuma za ta zama tana bibiya. Mace Allah ya mata daraja tunda ita ce al'umma.
Sosai. Sosai.
Tunda kai ran da ka auro ta kuka zauna, Allah ya ba da zuri'a, tarbiyyar nan fa a hannunta take. Kamar wancan lokacin da na gaya ma, macen nan da ake faɗa wadda kake za ka bi nasaba ka samu ta kirki don yaranka. Saboda me kake tsoro? Tarbiyya. To in ka samu mace jaruma wadda ta dage, za ka ga yaran nan mata maza sun tashi da tarbiyya, wadda kai kanka baka nan amma tana faɗa tun suna ƙanana, tana faɗa musu darajar ubanku, babanku fa ga darajarsa a wajenku, tun suna ƙanana.
Kaga za su ga
Za ka ga har ana sha'awarsa, ana ce da ma 'ya'yan gidan wane ne 'ya'yana.
Za su tashi su ga kima da Yawwa, za ka ga wanda bai samu irin wannan ba sai ya dinga kai, ka duba wane ɗansa ɗaya amma ya fi ni da nake da 10. Wai sai a ce ɗaya ɗaya kwakwara, yu gwara ɗaya kwakwara.
Haihuwar da haihuwar 10 Kenan mutum yanzu idan dai aure zai ya auru, kama a ce ma'ajin shi, sakatariyar shi, likitar yaran shi, Na malamai yaran shi.
Ita ce shamil wa kamil. Gida da waje ita ce.
Shi ne.
Saboda in ta samu tarbiyya mai kyau, in ta zo, wallahi in tafiya kai ka shekara hankalinka kwanci.
Kadan kwanci.
To amma sakamakon mu dawo maganar saki, saki a gida kuskuren da ake faɗuwa da shi yana da yawa. Wata wallahi za ka ga wata ba ta yi ba an sake ta, wata wata 2.
Sosai.
To na farko abin da na daɗa lura da shi a kuma in ce a nazariyata da kuma tunani, mu mun yi aure a Sudan, mata na biyu a nan.
Masha Allah.
Masha Allah.
Kuma da yara yara, alhamdulillah, yara biyar.
Masha Allah.
To a yanda muke ƙoƙari da na je gida, za ka ga abubuwan ba za ka tsaya kana tara mutane kana ce musu ga yadda za a yi ba, ga yadda za a yi wani abun, saboda irin society mu muna da matsaloli. Akwai abin da za ka shigo da shi sai a ga kamar sabo ne. To masana wanda suke da ilimi su za su fara tashi su kalubalance ka saboda a ci gaba da tafiya a baibai.
A baibai, na.
Saboda shi ma wannan ya fa sani, amma da yake a baibai din yake sai ya bar mutane su ci gaba da tafiya. Yanzu mutum ya duba Allah, ya duba rayuwa, baiwa Allah nan da ka ɗauko ta daga gidansu tana da daraja ba.
Sosai.
Ka ɗauko ta kuma kai ma fa za ka haifi irinta. In fa kai mata, ka tuna fa kai ma yakka wata ran irin wannan zai same ta.
Dole ne.
To ya za a ce yau an auri mace ɗa ɗaya, biyu, uku, ka ji an saki? Har wani abu gwamnatin jihar Kano ma naga tana yi, aurar da zawarawa Da zawarawa 1000.
Zawarawa.
Da Allah wannan wani irin abu ne?
Kuma irin wannan auren Taimako.
An ji taimako ne. Amma ai mu sai mu ga kamar abun kunya ne a wajen Saboda a ce wai ana saki zawarawa 1000, wani lokaci ma an ƙara menene haka?
Sosai ma. Kamar wancan bayanin da kai baya cewa da a ce akwai hukunci mai tsauri ga wanda zai saki matar shi, ya san cewa idan ya saki matar shi, wannan gidan da yake ciki, gidan ya zama mallakin matar shi har abada.
Ai
kuma ya zama, to kaga kenan zai ji tsoron saki, saboda idan ya sake ta, idan ya auro wata, ina zai kawo ta?
Ai
Dole haƙuri.
Musamman idan ba shi da wani ba.
To alhamdulillah, kafin a je ga wannan ba girawun din, yanda za a yi shimfiɗar abin a zauna a kai. Na farko, ba ma kafin mu zo gyaran. Na farko, shi bai wahala ba ya aure ta, ya ba zai saki ba?
Gaskiya.
Da ya share gumi, ya tattara abin da ya nema na shekara 4, 5, ya ga ya zuba, bai kawo, ya samu kamar 75 cikin 100, za a fara ce mai saura 25 cikin 100, zai shiga hankalinsa.
Sosai.
In ya tafi ya daɗa zama daga wata ɗaya, watan farko har zuwa ƙarshen shekara, Ya daɗa tattarowa, sai ya gafa saura kaso 10.
Shekara.
Kamar yadda Maiduguri suke aure.
Yawwa.
Su ma za ka ga ana wahalar saki.
In ya fara gani In ya fara gani an takure shi ta ko'ina, Har wani ma abubuwa da ya ajiye dan mustaqbal, dan ci gaban rayuwa haka, ya je ya fitar ya siyar duk dan ya kawo ta.
Ko'ina.
Wallahi yana kawo ta sai ya bata daraja.
Sosai.
Wallahi sai ya bata daraja. Saboda menene? Kayan ɗakin da zai zuba ma dan ya kawo ta.
Na
To ita fa daga ita sai yan wannan jakar tata.
Za a jawo su.
Kayan ma ina in taraban ma dole kai wa'ansu.
Dole.
Ka shigo, to kai jama'a, wancan nan fa ɗan abu ne taƙi kaɗan, dolensa zai haƙuri. To amma wani rabuwa auren wai sai ka ji akan gishiri, wani akan manja.
Subhanallah.
Mace ka batta babu wa'annan kayayyakin na yau da kullum. Wata kuma akwai masu kasan yanayin rauni na mata, kuma mutane maza mu ringa haƙuri da su, suna da rauni. Yanzu gishiri ne ya ƙare, kaga abin da bai kai ya kawo ba, wallahi ta san ya ƙare, sai ta iya sha'afa a lissafin a da yake mu gida wai ba da kuɗin cefa ne ake ko To bata lissafa da shi ba, kuma ba ta da wannan abin da za ta siya, sai ta je ta siyo.
Cefane ake, na.
Sai ka ga wani ta zo ta leƙa makota, don Allah wance san min gishiri. To hira ce fa, sai an yi abincin maminkin ya ce, "Ah, wallahi kaga gishirin nan ya ƙare yau ma fa, sai wajen wance na ban ce kake ƙara roƙo." To wannan sai ka ga wai wannan sai ya zama
Kana ganin Malam Alhaji Labaran, wannan abun bai da alaka da yanayin rashin ilimi na addini? Yanzu da a ce Da a ce malamanmu suna yin ƙoƙari sosai, da a ce za a riƙa buɗe wasu makarantu kasatan keɓance na cewa wa'annan na ma'aurata ne, wanda ke so ya aure nan da wata ɗaya ko biyu ya zo wannan makarantar, za a koya mashi menene aure ya kunsa, ladubba aure da mene mene, kuma a ce na da alaka da addini.
Da kuma wadatar zuci.
Su ma mata a ce akwai wannan makarantai. Tabbas wannan abun zai ƙara ba da haske akan mace ta san me ake nufi da auren, ta je gidan mijinta me ya kamata yi, shi ma mijin me ya kamata yi.
Don musamman yanzu yawan mutuwar auren nan duk rashin ilimi ne. In ka duba abin da ya kashe auren, zaka gani kamar ba ilimi ne.
Zan yadda da ku ta wasu bangarori, amma ta wasu bangarori, saboda kamar yadda kika yi magana zamani, a zamani fa yanzu a birane da ƙauyuka, alhamdulillah ilimi ya buɗu.
Sosai.
Inda da ba masu ilimin, yanzu akwai su. Inda da za ka je babu makaranta, yanzu za ka samu makaranta 10, 20.
Sosai.
Kuma mu dawo magana mu arewa, za ka samu arewacin Najeriya duk inda ka ga makaranta ga ta boko, za ka ga islamiyya kusa da ita. Kuma za ka samu yaro yana zuwa boko da safe, da yamma yana tafiya islamiyya.
Wasu ma Makarantun boko tun daga safe har yamma za a haɗu.
tun daga ƙasa. Mu dawo mu da irin in an je boko an dawo makaranta allo za a tafi, ran da ba boko kuma allo za a zauna, da daddare kuma mu tafi makaranta ta islamiyya irin na dare. Alhamdulillah, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, sun yi ƙoƙari. Ba na mantawa in dawo muku a kalilan wata wani dan abu a da, ban san yanzu ba in ana yi mu a cikin gari. In aka ce wance ranar da za a yi mata sallama a makarantar dare, ana sallama.
Eh, na'am.
Wa'ansu don kyautata za su duba tarbiyyar da ta yi da zaman da ta yi na lafiya, sai a dan sai mata keken ɗinki, injin taliya, a tara ɗalibai kamar ranar Laraba, ranar da za a yi ban kwana da ita. To kafin fa wannan ranar ya rage sati 2 fa, akwai malaman da za a ware guda ɗaya Wanda yake kamalarsa da wannan wanda kuma ba ka san za a samu wasu malaman suna wasa da ɗalibai haka, wanda shi ba wasa.
Na'am.
Za a warin ga ware mata wani lokaci, in an zo kamar an zauna a aji haka, sai a kira wanta, wance zo ki je, malam wane yana kiranki. In ya kiranta, zaunar da ita zai a
Ranar wannan shine karatun ta ita.
Eh, ka san kuma da kunya, ba za ta iya haɗa ido ba haka, sai ta rufe fuskarta.
Na'am.
To, na yi kiranki ne, in ma iyayenki ba su sanar da ke ba, yau za mu sanar da ke.
Na'am.
Haƙƙi ne a kanmu. Kin zauna da mu lafiya, kin yi haka, kin yi haka, ya yaba mata.
Na'am, sosai.
To yanzu fa za ki tafi wata sabuwar rayuwa ce.
Na'am.
Zai mata shimfiɗa da kuma kin karanta a kaza, mun karantar da ke ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Ya dinga kwaɗaita mata matan da suka yi jarumta da irin sakamakon da za su samu a zamantakewa aure. A da ana yi.
Na'am.
Za ka ga ana mata wannan nasihohin da yadda za ta riƙe shi, da yadda za ta zauna da shi. In ya ce bari, bari. In ya ce kakki fita, kakki fita. Wannan fa ba tare da iyayen fa sun sani ba, wannan fa malaman za su yi. Wata ma ana yi mata, ba ma manta muna ƙanana, in ana yi wata tana kuka sai mu je mu ringa leƙawa.
Allah sarki.
Eh, saboda ka san tausayi na ya mace.
Na'am.
Ana kuma jikin duk yayi laushi, an gaggaya mata aljanna ga yanda yake.
Suna da Sosai, na'am.
In kuma kika yi haka fa, wuta ce fa haka. To wannan ya taimaka da yawa.
Sosai.
Kuma alhamdulillahi, a wannan lokutan da wuya mun tashi in aka ce wane ya saki wanci, wallahi duk unguwa mata fitowa za su yi suna kuka, suna ɗora hannu aka me. In an ce mutuwa aka sai a ce ai wane ne, ai kamar mutuwa ce.
Kamar mutuwa ce.
Da fa haka ake, amma yanzu sai na ga abin ya zama kamar riga ce ne abin koya ne, sakin ma kawai ya zama ina ai wane ya saki wance.
A yanzu wasu matan, Alhaji Labaran, a cikin unguwa ba ya kuka suke ba, suke murna a sako mutum su kama dariya, eh, ai gidan wancan an sako ta, Allah ya kara nan, akai kaza, akai kaza, akai kaza.
Na'am. To sakota in aka dawo kamar yadda kai magana a da, sai a ce yanzu ilimi ya yalwata.
Na'am.
An samu inda garin da ka san akwai mahaddatan Alkur'ani 10, yanzu za ka iya samun 100.
Amma kuma ba a fiya amfani da ilimin ba.
Masana na fiqh, hadisi, duk bangarori dai da na zamanin.
Na'am.
Garin da da ba su da Dakta ko mai digiri ma, yanzu in zaka je ka zaka samu wanda suke da PhD sun fi guda nawa.
Wannan maganar nasiha da kai cewa malami zai kira ɗaliba ya mata nasiha, yanzu abin da ake kamar shine ɗaliban ke kira da walima.
Na'am.
A cikin ainihin tsare-tsaren bikin su za a ga ana sa walima illa an Laraba ko Alhamis, za a tare a Islamiyya ko kuma a tare a gidan su yarinya, a ɗauko wani malami ya wa'azi ko kuma malama haka mace.
To wannan wa'azin da za a yi shi ma da abin da za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ci gaba ne. Amma ni a fahimta ta da nazariya ta, irin waccan nasiha ta daɗin nan da malaman suke yi, saboda ba fa za a kira wani malamin ba daga kai sai ita.
Tafi ba.
Na'am.
Kuma dama tun da kake karantar da ita ba wasa tsakaninku.
Ta fi shiga wannan nasiha, saboda tsakanin yanzu ma za a ga idan yau ana walima, amaryar na can da ma ƙawayenta suna ta rahasa da shi, wani lokaci ma ba su jin me ake cewa.
Wallahi in ta je gidan, ran da aka kai ta, ran da angwaye suka shi aka raka ango, abin da za ta fara tunani wannan nasihan malamin.
Wallahi tabbas.
Don zai fara mata nasiha ne ran da aka kai ki, ran da ya shigo.
Na'am.
Haƙƙinsa kaza ne.
Haka ne.
Ke ma fa kina da haƙƙi.
Na'am.
Kuma a da ɗin bayan ita ta samu wannan ɓangarori na nasarori da rayuwa, malamai suka taimaka mata, shi ma fa angon na da kafin a je siyan, kafin a je kamun ango, don wani waje ne ake ɗan taruwa a zo a yi wannan sai a dawo. Don da bikin da ya fi armashi akan na yanzu.
Sosai.
Tun da na da ba wata walima ake tarawa ba a je a kama wani babban waje da sauransu. Ana yin abubuwan da kuma al'adun da daɗin ake su ma ɗin dai ba su da daɗi, amma yanzu Yanayin to, amma za ka ga da yake sun nutse a cikin abin sai ka ga.
Yanayin ne ma. Alhaji Labaran, yanayin ne yanzu ya juya. Yanzu mace a Najeriya, kamar yadda kake magana, ba waccan nasiha bace a gabansu. Ko da ki ku dai ya haƙuri mata, wani lokaci wannan kamun da kaga ana yi a kama hall a kashe kuɗin da baka tsammani, wannan shine gabansu. Ba a iya ɗauko wani mutum Kasatan wanda zai mata nasiha, a iya hidda mai 500 a ce ya hau abun haya zo ya mata nasiha ya koma. Amma za a iya zuwa a kashe miliyoyi, a kama katon wal, a sa kiɗa, a yi komi. Kaga na an gayyato shaidan a cikin auren, wanda wannan gayyata na iya ba da gudunmuwa akan auren ya dinga tangaririya wale wale.
To ai alhamdulillah, shi yasa zaka ga amarya ana kai ta wai sai a ce wai ta haɗu da aljanu.
Kuma a nan ta samu su.
A to ga inda ta samu su, an kirawo aljani da kansu suka siyo aljani.
Akwai matan da ke samun aljanu da yawa irin wannan.
Yawwa, ana ma kawo ta sai ka ji an ce a wance lafiya take, wai an je an kawo mai roƙiya. Ran da fa aka kai amarya a gari za ka ga an ɗauko mai roƙiya. To sai ka ga ana samun to an kira aljani, wanda sakamakon da babu irin wannan.
Kuma wannan alaye, wani ma alaye suke, sai a je yau gobe a yi kiɗa a shashe gari, da ƙarshe a ce a zo a yi walima, an rufe da walima.
To.
Ko kuma a fara yin walima a je a kiɗan, kaga kenan walima ba ta yi amfani ba.
To kaga kamar yadda ka faɗa, da za a ɗauko malami wanda zai zo ya asa a bashi aran rabin awa ya mata nasihohi, duk ya fi wannan shirman da za a yi.
Sosai.
Saboda wannan nasiha ita ce tafarkinta wanda ya dace da ita kuma zai ɗora ta akan hanyar aljanna. Don duk wacce aka ce fatiha an ɗaura auren wance da wane, to fa iyayenta kamar ita ta yi haka da su.
Dama.
Za ta koma wata sabuwar rayuwa da yadda za ta je ta same shi. Kuma mu ma mazan muna da laifi.
Sosai. Ni a shawara ta ma shine, Alhaji Labaran, misali babban abin da ke kawo yawan mace-macen aure, ka ga namiji kullum yana cikin takuri da mai kasan fushi na sa mutum ya aikata komai. Lokacin da zuciyar mutum ta tunzura, za a ga kamar waccan magana da nema akwai rashin ilimi. Wani idan ya auro mace, kwaman yanda zai shigo gida bai sanya zai addu'a a zaka da shigo gida ba, in zai fita bai sanya zai ba, shiga kewaye idan ya shigo gidan shi ya zai, wannan addu'a za ta taimaka mai sosai gurin kore shi dan ya zama na hankalin shi yana cikin kwanciyar hankali. Ko mai tashi za ta faɗa mai da ɓangaren magana, zai tsaya ya fahimci ta kuma ya fahimci ina ta dosa. Saboda ka san shaidan.
Alhamdulillah, shi shaidan dama ko ina ana tare da shi.
Har dai ɓangaren tsari da shi.
muna neman Tsari da shi a duk inda muke. To shi namiji, wata kan mu maza a yanayinmu, duk da maganar gida muke, na farko dai karshashin auren ma yanzu an cire shi a kanka a kanta.
Sosai.
Na farko yanzu ƙawaye suna tasiri na ita mace. Don kai namiji aboki koda da wata illa baya iya fitowa ya gaya ma gaba da gaba. To amma su yanzu da za ka ga wanda yake an san sana'a yalo yake zuwa ya siyo buhu ya wanke ya dora a faranti ya dinga yawo yana siyarwa. In ya zo yana son wanci, wallahi ba za ka ji an ce mai tallan yalo ba ne.
Murna ma za a yi tunda ta samu.
Sai a dinga farin ciki, kuma za ka ga an yi abin Allah ya sa wa abin albarka.
Kuma dama albarka.
Kuma an samu zuri'a saliha. Saboda yanayin neman auren shi a dama wani in ka ce in ya je ya tambaya aka ce ji zance baya iyawa.
Bai iya.
Ya ce in ya je me zan gaya mata? Akwai wanda za ka gani an yi abin, wallahi an kai shi, ana kai shi, ku da kuka yi rakiya sai ya biyo bayan ku, wai ya za a yi, ya za ku tafi ku banni. Duk ana iya samu sai a ga gidadanci ne. To amma in ka duba abin yanayi yanzu, alhamdulillah matasa sun yi ilimi, mata da maza an yi ilimi, ana ganin kamar in an haɗu zamantakewa za ta fita da sai kuma yanzu ake ta nadama. Me nadamar da ake cika yi? Yawan sake-saken nan, yawan saki. Zaka ga na farko su matan matsalar su guda ɗaya, dole sai an musu ƙarya ake zuwa a ɗauko su a yanzu.
To ai kuma irin wannan matsalar nan ta ƙarya, iyayen ma sukan ce ba za mu ba wa 'yar mu wane ba, ko kuma in an zo nema wannan yaron me ya sana'arsa, abu kaza fa yake yi.
To iyaye in kika ga an samu wannan matsala a gida babu namiji.
Ina ganin wannan maudu'i ne babba mai zaman kan shiga shi, kuma ana ta ɗaga mana hannu lokaci yayi, Alhaji Labaran.
To babu
kuma gashi mun gangaro mun kuraro a cikin shirin nan. Insha Allah wannan za mu maida shi ya zama kamar wata silsila. Insha Allah sai mun yi da wannan magana auren.
To
Alhaji Labaran, mun gode ƙwarai, sai a yi ban kwana da masu
Alhamdulillah, muna yi muku ban kwana, Allah ya haɗa mu a wani lokaci.
To masu kallon mu, gashi mun gangaro mun kwararo a cikin shirin namu kuma ya ɗauko daɗi, kuma gashi an buɗe wani sabon babi za a ci. Insha Allah wani lokaci za mu ƙara dawo muku da Alhaji Labaran domin a ci gaba da warware wannan matsalai.
Sai ku kasance da mu a gidan wannan talabishin namu na New Africa TV. Insha Allah duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Daɓe da Makuba da muka hira da Alhaji Labaran. Sai wani lokaci.